Mutu'a ba aure bane. Shi ma wannan mutu'ar tana da ikon ta aurar da kanta ko uwarta da ubanta ba su sani ba, ga wanda take so. Kuma a tsari da mutu'a na in Shi'a ma har mata aure tana yin mutu'a. Eh, an tambaye shi wani sun ce ba matsala. Har ma mutu'a, auren mutu'a ya fi auren sunna lada ma a wajen su. Da haka auren mutu'a shine wata ga wata tana so ya ganta ya ce, ka wancan ki mun ko ina son aure ki na awa 2. Kun fahimta? Ko na kwana yi awa 2 ko awa 2 ko sati ɗaya ko kwana kaza, sai ce to eh, na yanka maka sadaki kaza, shi kuma ce gashi na biya. Daga lokacin ta zama ta sha wannan kwanakin da suka ɗiba, zai ta saduwa da ita ko uwa uba ba sani ba. Ƙarshe in kuma ta yi ciki ta haifa, to ɗan nata ne, ita zai ci gado, amma ba zai ci gadon wancan da ya mata cikin ba. Kun fahimta? Na'am. Kada ka ce a'a, eh, a wani zai yaudare ka cewa ai gashi annabi ya hana auren, ya halasta auren mutu'a. Haka ne, an taɓa halasta auren mutu'a a farkon musulunci sakamakon waɗansu dalilai, amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi ya haramta. Da aka sake shiga irin wannan dalilin, annabi ya sake halarsawa, a take kuma ya sake haramta wannan abin. Annabi ce daga yanzu har abada mutu'a haramun ce. Ina fatan fahimta. To amma tun da haramta mutu'a din ya zo ƙarshe ƙarshe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da yawa a cikin sahabbai akwai wanda ba san da wannan karatun ba, musamman yara a cikin su kamar Abdullahi dan Abbas. Da haka sai ya ci gaba da bada fatawa da halaccin mutu'a, sai da aka zaunar da shi sahabbai suka mai karatun ta natsu, sannan Abdullahi ya janye daga wannan fatawa da ke akanta. Da haka daga cikin wanda suka rawaito haramcin mutu'a cewa ba aure bane, akwai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka dukkan salaf sahabbai sun ittifaki mutu'a ba aure bane. Domin kai zaka yi dama da wani abun ne kawai ne jabbin kawo aika ciki shi kenan, kawai ya tafi ya ci banza kenan. To jama'a, mutu'a shi ma ba aure bane. Da haka sai ake kuma yana ga cin auren da ke jan matasa shiga addinin kafirci na Shi'a. Akwai wannan abun, domin kai ka hana shi aure, ita ma ana cin aure, sai ga wata hanya da za a gwangwaje cikin sauƙi. Yawwa, akwai lada in kai, idan kai lada ya fi zuwa, in kai mutu'a so ɗaya ya fi ladan aikin haji, in kai mutu'a so biyu ya fi ladan kaza. Gashi za ka ka kai darajar wasu annabawa ma in kana mutu'a. Kun fahimta? Sai aka ce maka addini ne wannan, za a samu lada, aka yi ma ƙarya aka ce annabi halarsa, dan me ba za ka shiga wannan addinin ba? Amma in kana da son banza ne wannan, shi yasa sai ka samu masu son banza sun shiga cikin wannan addini kafirci, ba za su kalli kafirci da ke cikin Shi'a din ba, ba za su kalli ana zagawa annabi mata ba, ana zagawa annabi sahabbai, ana yin kaza, ana yin kaza, ana iskanci, duk ba su kalli wannan ba. Shi dai tunda a wannan addinin ya bashi dama ya je ya more, to shi ma dan goyon bayan wannan addinin ne. Sannan hankali ana gradual, ana ta cin, ana tura mai aqida addinin, ana kira mai har ya gari yana da aqida addinin. Amma asali mai kai shi auren mutu'a. To kun ga ashe yana da muhimmanci mu gane magana aure kenan a rayuwa, mu sauƙaƙa aure kenan a rayuwarmu. Jama'a, fahimci wani abin ko?